Wannan ita ce matashiyar nan 'yar gidan Sarkin Askar Kano, wanda Hausawa ke cewa kyan ɗa ya gaji ubansa, kamar yadda kuke gani, inda ita ma ta fito domin nuna gadonta tare da nuna bajinta na abin da ta gada daga iyaye da kakanni. Kamar yadda idonku yake gane muku, wannan matashiyar ta samu allurai tare da caccakawa a harshenta kamar yadda kuke gani da idanunku, sama da allurai 20 inda ta caccaka su a saman harshenta kuma suka makale ba tare da jini ya fito ko kuma ta nuna jin zafinta da hakan ba. 'Yar gidan Sarkin Askar Kano kenan wanda ta gaji wannan al'amari mai ban al'ajabi tare da ban ƙawa a wasu lokutan. Wannan matashiya sanye da kaya irin na iyaye da kakanni na gargajiya tare da wata jaka da kuma wasu ƙarafa a cikin aljihunta, ta caccaka wannan allura kamar yadda kuke gani ba tare da yin wata fargaba ko jin tsoro ba. Sai dai wannan al'amari na ci gaba da jan hankalin al'umma, domin ko wani al'amari ne da sai ɗan gado, ba kowa ne ke iya yin shi ba a cikin maza da matan baki ɗaya. Musamman ma dai matan, ba kasafai aka fiye samun irin waɗannan al'amuran ba. Sai dai in za ku iya tunawa, a jiya ne muka kawo muku labarin wata ita ma makamanciyar wannan, wacce ta gaji tauri, inda take yanka wuƙa a wuyanta da kunnenta da idanunta ba tare da wuƙar ta shige ta ba. A wannan karan dai ma iya cewa mata su ma sun shirya, domin kuwa kamar yadda kuke gani suna fitowa ɗaya bayan ɗaya, an tsima su sun fito kuma sun nuna gargajiyarsu, sun kuma nuna asalinsu da kuma abin da suka gada. Wannan al'amura dai da suke faruwa tare da ci gaba da ɗaukan hankalin mutane abubuwa ne da suka samo asali daga Hausa Fulani, wanda suke na gargajiyar Malam Bahaushe da kuma Fulani ta wasu ɓangarori. Sai dai ko a naku ɓangaren kuna ganin yin wannan al'amari ko da kuwa ka gada abu ne mai sauƙi?